Wannan aiki ba ƙarami ba ne, wanda muna fatan Allah ya sa mu samu biya ta samu don Allah ya ba mu dama, ya ba mu iko ya ba mu iko na aikata alheri irin wannan. Ɗan uwa, wannan masallaci har ga Allah ban taɓa sanin yana ta yin yadda ba sai yau. Da wannan ne muke addu'a ma wanda ya gina wannan masallaci. Muna addu'an Allah ya sa ya dace da maganar Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda duk ya samu dama ya gina masallaci irin wannan da kuma wasu masallatai irinsu wanda suka fi shi faɗi ko da shi nan dai, to alhamdulillah, yana da wannan lada wajen Allah subhanahu wa ta'ala, yana da wannan sakamako wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da wannan muke addu'an Allah ya sa wa'annan bayin Allah su dace da wannan hadisi. Bayan haka sai suka yi wani tunani, masallacin nan za su sa masa masallacin wayan makafi ne, ko da ya sa masa sunansa ne? Ce ya ga ba wanda ya dace ya sa sunansa a jikin wannan masallaci da in ka ɗan duba za ka iya gani, shi ya sa Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya gafarta masa. To waɗannan bayin Allah, inna lillahi. Yan uwa, ina jin da kuma haƙuri. Na'am. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan masallaci da aka sa masa sunan Dr. Idris Abdulaziz, Imamu Tauhid, Allah ya sa wannan masallacin ya ɗauki wannan suna na masallacin tauhidi. Mutanen anguwan su ma su riƙe tauhidi. Tauhidi ya watsu bayan cikin anguwan nan da sauran wurare. Kamar yadda malam ya yi ƙoƙari tauhidi ya fita cikin garin Bauchi, ya fita jihar Bauchi, ya fita duk jihohi na Najeriya, kai har ya ma tsallaka ƙasashen waje. To Allah ya gafarta masa, Allah ya masa gafara. Ba dan tsawaita ba, 'yan uwa, alhamdulillah, ina sa ran wanda dai zo yi nan darasi, Dr. Jamil, na jin dai iya farawa da tauhidi. Wannan shine gaskiyar magana, iyyaka na'budu
wa iyyaka nasta'in.
Idan 'yan uwa nake son ɗan iya tafiya, mu sai dai ne muku addu'an Allah ya sa daga kan liman har ƙasa na masallacin nan, don Allah mu daure wajen karantar da tauhidi. Amma kar ku manta akwai wahala fa. Akwai wahala. Amma ina muku addu'an Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa ku daure wajen gudanar da wannan aiki wadda shi muke da buƙata yanzu. Tauhidi, tauhidi, tauhidi. Yan uwa, dan tsaya, insha Allah, ina muku addu'an alheri gaba ɗaya, ina mana addu'an alheri gaba ɗaya. Wannan masallacin Allah ya sa a daɗa faɗaɗa shi ƙato dai da da'awan tauhidi. Kuma da ni iri-iri na da matasa da kuma samari masu tasowa wannan anguwan, to muna musu addu'an Allah ya sa su ma su samu su azurta da da'awan tauhidi, su riƙe tauhidi, su tashi da tauhidi. Wannan shine dan tsaya a nan. Ina fatan Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa yanda kowa ya zo nan ga anguwar Allah ya mai da shi gida lafiya. Wannan shine. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Dama na so na Na gode, na gode, na gode. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum.
To, Malam, Allah ya saka da alkhairi. To, alhamdulillah. Sai mu ce baba, Allah ya saka da alkhairi. Tsufa ya yi albarka kenan. Tsufa ya yi albarka. To, irin wa'innan bayin Allah kana ganin su sai ka tuna Allah. Yawwa, amma menene za ka samu tun yarantansu sun aikata abun kirki. Yawwa. To, fatan da muke wannan masallaci, Allah ya sa matasan anguwan nan su mori wannan masallaci. Su mori wannan masallaci. Kuma kamar yadda malam ya yi bayani, lalle nan masallacin ku shirya. Tauhidi kan insha Allahu. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. To, ga dai Dr. Jamilu a baya ana. An gane ko? An gane ko? To, lalle muna fata insha Allahu abin da za mu yi ko mu gabatar ko ilimi ko aiki ya zanto don Allah. Wannan shine abin da ya taimaki Dr. Idris Abdulaziz kenan, Dr. Tauhidi. Ka faɗi magana baka shayin kowa sai Allah. Duk abin da za ka yi, ka karanta wa kanka cewa Allah shine mai baka, shine kuma mai hana ka. In ya baka, ya baka. In ya hana ka, ya hana ka. Kar ka ce wai dan faɗan gaskiya wane kana roƙon Allah kana tuna wane, to ka samu matsala. Wannan shine tauhidi. Dakta, bismillah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa na addinin Musulunci, a yau muna 15 ne ko? Yau muna 15 ga watan 1, shekara ta 2026, a wannan masallaci mai albarka, masallaci da aka buɗe shi aka gina domin tunawa da Dr. Tauhidi. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya masa rahama. Wayanda suka gina wannan masallaci suka yi masa suna da sunan babban malamin tauhidi, malami na aqida, Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Babu shakka wannan karamci ne mai girman gaske, kuma tukucci ne wanda bamu da abin da za mu saka muku da shi sai dai mu ce jazakumullahu bil janna. Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da gidan aljanna. Kuma wannan masallaci, kamar yadda ya amshi sunan Dr. Tauhidi, muna fatan Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa sautin da zai dinga tashi daga wannan masallaci ya karaɗa cikin wannan anguwa, ya kewaye cikin garin Bauchi, sauti ne na tauhidi, sauti na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bauta kuma kai kadai muke neman taimakonka. Saboda haka ba mu neman taimakon Tijjani, kuma ba za mu nema ba. Ba mu neman taimakon Inyasi, kuma ba za mu nema ba. Ba ma neman taimakon Shehu Abdulkadiri, kuma ba za mu nema ba. Idan mun shiga cikin fitina, ba ma neman taimakon manzon Allah. Taimakon Allah kadai muke nema, shine iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ƙarƙashin lakcan da za mu yi, lakca ne da za ta taɓa magana akan tauhidi. Amma kun san matsalar mu a wannan zamanin, kowace zamani da irin matsalan da yake damunta. Matsalan al'ummar wannan zamanin, musamman da awar yanzu, su ne ulama'u capacity. Ulama'u tumbuna. Su ne matsalar mu yanzu. Don duk wata matsalan da kake gani sunna a yau take samun tisgaro, matsalanta malaman capacity ne. Capacitated ulama, capacitated doctors, capacitated professors. Wayannan su ne matsalan sunna yanzu a Najeriya. To muna muku addu'a Allah ya shirye ku. Da wannan ya saka lakcan da za mu yi a yau, na kira lakcan da suna manufar da'awar malaman sunna a jiya da yau. Shin yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo a saka kayukan matasanmu da yawa a cikin buhu a ɗaure, su kasa fahimtar ina aka dosa, shine rashin sanin biography, rayuwar magabatanmu waɗanda suka gabata, wai yaya suka rayu wajen tafi da wannan addinin. Rashin sanin Imamu Abu Hanifa wace irin gwagwarmaya yayi. A yau idan aka zo aka ga muna fama, malamanmu suna fama, sai a ta zagin mu da cewa mu ƴan taratsi ne, mu ƴan zafin kai ne da sauransu. Su suke ɗaukan kansu suna ajiyewa akan su ne suke kan daidai, alhalin da'awan malaman sunna salafiyun na asali sun yi gabar, su sun yi yamma. Kuma da wannan suke wa yaɗa mental conquest a cikin zukatan jama'a na cewa su ne suke tafiya akan da'awar daidai. Da yanzu ƙudurin da muka ɗauka da niyyar da muka ɗauka shine kwayewa da buɗe dukkanin wani mai da'awar ƙarya a bainin jama'a, sai an gane shi waye shi, insha Allah ta'ala. Da wannan ya saka na sa insha Allah a lakcan da za mu yi yau zan yi ƙoƙari ne zan takura abin, karatun na da yawa, amma zan takura in Allah ya yarda mu yi takaitaccen bayani akan gwagwarmayar Imamu Abu Hanifa, kamun da ya sha. Shi ma ku ji wai shin Imamu Abu Hanifa yanzu ka zo kana da'awa aka kama ka ko aka yi ƙaranka, shin kai ɗan taratsi ne ko kai da kake kan da'awa irin daidai na magabatanka? Yaya Imamu Abu Hanifa ya ƙare? Imamu Malik shin an taɓa kama shi ko ba taɓa kama shi ba? Imamu Shafi'i ya ƙare da gwamnati? Imamu Ahmad bin Hanbal ya ƙare da gwamnati? Idan lokaci ya ba mu, insha Allah ta'ala, wannan muke so mu yi bayani a taƙaice, sai mu watsa musu tambaya su kawo amsa. Shin biography da'awarsu da rayuwarsu irin na wayannan malaman ne? Kuma jama'a su musu hukunci, shin da mu da su waye yake tafiya akan daidai? Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na farko, bari mu ɗauki biography na rayuwar Imamu Abu Hanifa. Kamar yadda na faɗa, mun yi sunan lakcan mun mata take da manufar da'awar malaman sunna a jiya da yau. Bari mu fara da malaman jiya. Duniyan ilimi ta yadda da ilimin wa Imamu Abu Hanifa, ɗaya daga cikin wato ainihin jagororin malaman mazahibul arba guda huɗu. Imamu Abu Hanifa za mu ji tarihinsa da kuma gwagwarmayarsa da kai kawansa. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Waye Imamu Abu Hanifa? Yaya gwagwarmayarsa yake? Sannan shin Ya samu matsala shigen irin matsalan da a yanzu muke fuskantanta? Shin wai gwagwarmayar sunna kawai a cibin na da'awar sunna shine samun motar shiga da gina gida na alfahari da yawo a cikin motoci da samun teɓa ka tara tumbi a gaba kana nishi da kyar? Wannan shine manufar da'awar sunna? Ko kuma menene manufar da'awar? Wannan shine abin da muke so kowa ya zama na da wayewa akai. Bari mu ɗauki biography rayuwar farko ga Imamu Abu Hanifa. Wai waye Imamu Abu Hanifa? Imamu Abu Hanifa mutum ne wanda ake kiransa da suna Abu Hanifa Nu'man ibn Sabit bin Marzaban al-Kufi, wanda malaman tarihi suna mai da tarihi akan an haife shi ne a shekara da 80 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya daidai da shekara ta 699 na miladiya aihuwan Annabi Isa dan Maryam. Malamai suke cewa huwa alimun wa faqihun muslim, malami ne wanda yake faqihi, wanda ya san musulunci, wa awwalu a'immatil arba' min baini a'immatil muslimin, daga ɗaya daga cikin jagororin malamai guda huɗu da ake tafiya kan mazhabansu a duniya shine wane? Mazhaban Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik bin Anas, sannan kuma wane? Sannan Imamu Shafi'i, sannan kuma Imamu Ahli Sunna wal Jama'a gangariya. Shine malamai suna cewa ana masa laƙabi da suna al-Imamul A'zam, ana ce masa jagora wanda yake mai girma. Ta ya aka yi ya samu wannan sunan? Kuma ya aka yi ya samu wannan yabon? Imamu Shafi'i yana cewa, ya ce man arada an yatabahhara fil fiqh, ya ce duk wanda yake so ya zamo teku a ɓangaren ilimin fiqh, ya ce fa huwa iyalun ala Abi Hanifa, ya ce to kada ya fita akan tsarin fahimta irin na Imamu Abu Hanifa. Ya kamata ya nemi sanin wane ne Imamu Abu Hanifa. To waye Imamu Abu Hanifa? Yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman da ake kiransu da suna tabi'ai, at-tabi'in, ta wato ainihin yana daga cikin tabi'in, daga cikin makaranta a wancan lokacin wanda suka rayu a dab da jin kamshin zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mazhaban Imamu Abu Hanifa yana kafa ta ne akan masadir kaman haka. Na farko, Alqur'ani na gaba da komi, sannan hadisi, fahimtan hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kan gaba, sannan bayan haka al-ijma da al-qiyas da al-istihsan da al-urf da al'ada su ne abubuwan da ya saka gaba wajen fahimtan addini da kuma cire mene, da cire fatawa wanda yake mafi girma. Imamu Abu Hanifa an haife shi ne a Kufa, kuma a nan ya tashi. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan, Kufa tana ɗaya daga cikin manya-manyan garuruwa na Iraki a wancan lokacin, wanda yana daga cikin malaman da Allah Maɗaukakin sarki ya buɗe musu ƙwaƙwalwa wajen fahimtar addini. Sai dai ya rayu ne a wato ainihin bi'a da gari da yake cike da ilimi da kuma sanin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka ya fara mu'amala tare da mutanen da ake kiransu da suna mutane masu ilmul kalam, mutanen falsafa. Sai dai Imamu Abu Hanifa, daga cikin wani baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya masa shine ba ɗanci ma zaune ba ne. Malami ne mai sana'a. Sana'a Imamu Abu Hanifa shine sayar da gwanjo. So ulama'u tumbuna a yau, ka faɗa me sana'arka? Wace sana'a kake yi? Me sana'arka? To, Imamu Abu Hanifa ga ilimi ga kuma tsayuwa akan me? Da dogaro da kai. Kenan a yau idan kana so ka yi tashabbuhi da wayannan, sai ka nemi sana'an yi. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka malaman tarjama suna cewa, suka ce Imamu Abu Hanifa akwai matsala da ta faru mai zafi tsakaninsa da gwamnoni da shugabannin da shugaban ƙasa a wancan lokacin na daular Umawiyya. A asar na daular Umawiyya akwai matsala da ta faru na wato ainihin tada tarzoma da ƙoƙarin yakan gwamnatin daular Umawiyya da al-Imam Zaid ibn Ali rahimahullah, wanda ya tashi domin yi ya kauda gwamnatin wato ainihin Umawiyyin domin kafa gwamnatin Alawiyyin. To Imamu Abu Hanifa yana ɗaya daga cikin mutanen da suke son wato ainihin Zaid ibn Ali domin ya samu gwamnatin Alawiyya ta tsaya da kafanta. Wannan dalilin Ya saka suka samu matsala da Yazid Ibn Umar bin Hubaira, ta hanyar da ya sa aka kamo Imamu Abu Hanifa aka ɗaure shi, saboda ya tsaya domin tsayuwar daka akan gaskiya, mulki ta gaskiya ta samu. Shi yasa yana ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai da ake kafa dalilin su, Imamu Abu Hanifa, da yake ganin idan har babu matsala za a iya kauda gwamnati na zalunci, a kafa gwamnatin adalci, babu zub da jinin al'umma masu yawa, yana ganin wannan daidai ne. Yana fata an gane wannan kenan. Saboda haka Imamu Abu Hanifa rahimahullah ya samu matsala matuƙa sosai, amma Allah maɗaukakin sarki ya ba shi dama wajen fita a cikin matsalan cikin sauƙi ta hanyar, amma ya samu haka ne wajen tsayuwa akan kafarsa. Imam Abu Hanifa, kamar da suke faɗa, ya rayu a wajen within shekaru 52 bayan hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Asrul Umawi, wanda kuma a wannan shekaran shine shekara ta 18 da Asrul Abbasi suka kai. Ya tarar da daula guda biyu na musulunci, daular Umawiya da daular Abbasiya, wanda daular Abbasiya su a lokacin da suka yi mulki a lokacin yana nan shine lokacin mulkin Hisham ibn Abdul Malik bin Marwan a shekara ta 122 kenan na hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Imam Abu Hanifa mutum ne wanda ya kasance yana ƙoƙarin goyon bayan gaskiya a duk inda take, kuma baya shakkan kowa, bai shayin kowa. Shi yasa akan fahimtarsa ko me zaka yi sai dai ka yi, amma yana nan akan fahimtarsa. Shi yasa suka samu matsala a wancan lokacin tare da shi da wa? Tare da shi da gwamnan Kufa a wancan lokacin. Gwamnan Kufa a wancan lokacin shine Yazid ibn Umar bin Hubaira. Ya tura izuwa ga Abu Hanifa, yake ce masa yuridu ay yaj'al al-khatama fi yadihi, yana so ne ya sanya stamp na alƙalanci a hannunsa, ta hanyar da duk wanda aka kama Imamu Abu Hanifa a wato ainihin kotunsa da a dinga yake masa hukunci. Kuma sannan yana so ne dinga masa ya zamo a ƙarƙashin mulkinsa yake yana gudanar da wannan. Imamu Abu Hanifa ya gwada masa baya bukatan wannan, kuma ba zai karɓa ba. Famtana Imamu Abu Hanifa ay yaqbala dhalik, yaki ya karɓi wannan mulkin daga hannunsa. Fa halafa wali ay yadribahu, saboda haka wannan gwamnan da ya ɗauki grand kadi ya bashi, ya ce ba zai yi ba, sai ya ɗauki aniyan na cewa to ko ya karɓa ko kuma zai walakanta shi kuma ya sa a dake shi. Imamu Abu Hanifa aka zo aka same shi aka gaya masa, to gashi muƙami ne fa, akwai romo a gwamnati, me zai hana ka karɓa? Motar ka fa zaka canja, gida fa zaka canja shi, zaka dinga shiga shaddodi. Imamu Abu Hanifa mutane suka zo suka same shi suka gaya masa, ya ce masa wallahi law aradani an a'udda lahu abwaba masjidin Wasit lam adkhul fi dhalik, fa kaifa wa huwa yuridu minni an yuktaba damu rajulin yudrabu unuqahu wa akhtim alai. Yace wallahi wannan azzalimin gwamnan, ya ce na rantse da Allah, inda zai ce mun wannan masallaci ta tsakiyan gari in je in irga ƙofofinta kawai domin ya dinga biya na, ya ce wallahi ba zan ƙirga ba. Kaga dai irga ƙofofin masallaci ne kawai. To yaya ni da nake da fahimtan bai kai ya sa ni in ƙirga masa ƙofofin masallaci ba, kuma shine zai zo ya sa ni akan in yi masa aiki akan a buga stamp, duk wanda bai masa ba daidai ba yanke masa hukunci kuma da stamp dina. Yace ba zai yi ba. Kaji yadda malaman suke. Malam famtana a yaki fir aka yi juyin duniya na Imam Abu Hanifa yaki. Wannan dalilin ya saka wato ainihin gwamnan nan yasa aka kama shi. Da yasa aka kama shi, fa habasahu, yasa aka tsare shi, yasa shugaban polisawa ya je ɗauko shi. Kenan yasa sifi ya ɗauko shi, sahibu shurda. Kaga yadda labarin yake maimaituwa. Wa darabahu ayyaman mutataliya, aka sa Imamu Abu Hanifa aka dinga dukansa, aka dinga dukansa akan cewa lalle sai ya yadda ya karɓi mukamin nan. Amma Imamu Abu Hanifa wallahi yaki ya ture. Ƙarshe fa sifi ya zo ya ce masa, faja ad-daribu ila al-wali. Sifi ya zo wajen gwamna ya ce mishi, ya ce masa innar rajula mayyitun, wannan mutumin fa aka matsa da dukansa ba zai iya mutuwa, kuma wallahi ba zai taba karɓan abin da kake so ba. Me abin ya maka kama da shi?
Idan da ku sa bindiga a kaina, ba zan taɓa dawowa ba. Yawa, wannan shine. To haka malaman Allah suke. Yace masa in baka kula ba, wannan mutumin ƙarshe sai dai mutu a hannunka, amma alamu ya gwada ba zai taɓa ma biyayya ba. Wayannan su ne malaman Allah. Wannan shine Imamu Abu Hanifa. A daina muku dodorido. Yawa, duk malaman Allah ba dan kwaram a cikin su. Duk malaman Allah ba dan zubar da mutuncin addini a cikin su. Kowa tsaye yake da kafansa, kuma akan gaskiya sai dai su mutu. Wallahi haka tarihi rayuwarsu yake. Wannan shine. Saboda haka gwamnan nan ya buga ya buga, Imamu Abu Hanifa tama ya tsaya. Saboda haka me ya faru? Faqala wali, gwamnan nan ya ce masa, qul lahu, ka ce masa idan yana buƙatan ya tsira, ya ce ka gaya wa Imamu Abu Hanifa, takharrujna min yaminina, in yana buƙatan ya samu tsira daga hannunmu, ya karɓi abin da muke so. Imamu Abu Hanifa ya sake ce, to ga sako, ka je ka gaya masa. Yace ka ce masa lausa anani an uidda lahu abwabal masjidi wallahi ma fa'altuhu. Yace ka je ka gaya masa, wallahi da zai tambaye ni ya ce a irga masa kofofin masallacin Wasit ta tsakiyar Kufa, wallahi ba zan masa biyayya ba. A gaya masa haka. Wayannan su ne malaman Allah akan gaskiyar da suke kai. Yawa, wannan fa shine Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan abun ya jawo ƙarshe abu aka buga aka buga, abu ya gagara. Ƙarshe kawai suka sake shi. Da suka sake shi, bata fa tsaya a nan ba. Imam Abu Hanifa a daular Abbasiyyin, babu shakka ya tsaya matuƙar tsayuwa ga Ali ibn Abi, ga wato ainihin jikan Ali ibn Abi Talib, Zainul Abidin kenan. Da lokacin yana tunanin cewa zai iya kawar da wata gwamnati ya kafa daular Alawiyya, wacce ana tsammanin adalci tattare da ita fiye da daular Umawiyya. Saboda haka ya tsaya, bai samu dama ba, dan da ana tambaye Imam Abu Hanifa, me yasa baka shiga cikin yaƙin da aka yi ba? Dan a ƙarshe an kashe shi wato ainihin Yazid bin Ali din, an kashe shi daga baya. Amma kace masa me yasa baka tsaya ba, ya ba da amsa da cewa da a ce yana da lokaci wanda ya kamata ya ba da, duk abin da ya kamata ya bayar ce da zai bayar. Amma wannan dalilin mawqifuhu a lokacin, sai ya tsaya mawqif tsakaninsa da Muhammad Annafsu Zakiya, yana bashi kariya kuma ya taimake shi da dukiyarsa wajen a kawo sabuwar gwamnati wacce za ta tsaye da adalci. Saboda shi yasa malaman Allah su suna tsayuwa ne da kafansu wajen a kawo jam'iyyar da za ta tsayar da adalci, su yi amfani da kuɗinsu, ba su tsaya 'yan siyasansu ba su kuɗinsu sa aljihunsu ba. Ku tantance wannan. Imamu Abu Hanifa ya tsaya wa Muhammad Nafsu Zakiya ne domin mene? Domin a kawo sabuwar gwamnati don al'umma su samu adalci. Ba wai tsayuwa ya ƙofar gidansa domin miyan gidansa ya yi ja ba, don ya koma sa manyan riguna ba, don ya bashi motar shiga ba. A'a, ina makomar rayuwar al'umma. Wannan abun ne ya saka muke cewa dole matasa ku san ina yake muku ciwo. Akwai wani cuta da 'yan majalisun ƙasan nan suke amfani da shi wajen kawar da hankalin matasa da yawa. Ɗan majalisa da ku zaɓe shi a cikin gari, in kuka zaɓe shi ya tafi, sai ya yi wata 7, shekara ba ku gan shi ba. A shekaran da zai dawo, in yayi niyan zuwa gari, sai ya sa a bincika masa masallatayya uku a cikin gari, sai ya ware musu miliyan 20 ko miliyan 30, kowace ta ci miliyan 10, sai ya sa a yi renovating ɗinta, a gyara ta. Da ya shigo gari, sai ya mai da hankalinku kan buɗe masallaci. A lokacin da bai yi asibiti ba, bai kai maganin asibiti ba, bai zo ya gyara muku magudanar ruwanku ba, bai biya kuɗin WAEC ɗin 'ya'yanku ba, bai biya NECOnsu ba, sai ya ɗebo hankulanku gaba ɗaya sai ya koma akan buɗe masallaci. Ya sha da ku matasa, gashi ya cuce ku kuma kuna masa addu'a. Dole ne kwakwalwanku ya zama abu ɗaya ke. Ba mu zaɓi wani ɗan majalisa don ya zo ya gyara wata masallaci ba. Ya kamata ku gane wannan. Gyaran masallaci baya cikin aikin ɗan majalisa sai idan ta taso. Amma yau 'yan majalisun ƙasan nan sun mai da wannan abin ya zamo sara. Dole ku zamo kuna da tunani, in ya zo masallacin ku ba shi muke buƙata ba. Muna buƙata ne ka je ka gyara asibitin da aka baka. Ina kuɗin constituency miliyan 700 da aka baka? Ina yake? Sai ka ga ɗan majalisa sai a zo ya cuce ku, ya kassara ku, Sai a ce wai sai an yi mutuwa a anguwanku sai ya shigo anguwan wai ya jo sallan jana'iza. Kun zaɓe shi ya zo ya sallan jana'iza ne a anguwanku? To wannan abun ne ya kamata dole matasa kwakwalwarsu ya buɗe akan wannan. Ba wani ɗan majalisa da muka zaɓe shi ya zo ya gina masallaci. Ba ɗan majalisan da muka zaɓe shi ya dinga zuwa sallan jana'iza. Wannan hakkinsa ne. In yayi ruwansa, in bai yi ba ruwansa. Amma ina makoman ƴaƴanku? Me yasa ana kashe ku bai magana a majalisa ba? Ya aka yi aka rasa tsaro? Me yasa an shiga cikin yajin aiki? Yau ga TH nan kusan wata 2 ma'aikata suna yajin aiki. Ina labari yake? Ina labarin yake? Ina ɗan majalisan da ya yi magana akan wannan? Ba wannan. Hankalinku baya kai. Amma sai ya zo ya ba da miliyan 20 sai ya renovate din masallaci, sai ya mai da hankalinku kai, ya cuce ku kuna masa addu'a. Shine. Saboda haka shi Ahlus sunna kwakwalwansa a buɗe yake. Yawa, kuma ka sani duk wani wanda suke mu'amala da shi, idan jagora azzalimi ne ko adali, to suna mu'amalantarsa ne domin ya amfani al'umma ba don ya amfani kansu ba. Abu na gaba da ya kamata limaman gari su ji tsoron Allah akai shine, dan majalisa za a zo kuɗin al'umma ne bai musu aiki ba, sai a zo a wayi gari mene, sai ya zo ya samu mayunwacin limamin anguwanku, sai ya saya masa mota ya bashi miliyan 5. Kuma shine boys ɗinku a anguwan. To yaya za a yi a ce ba yi hanyar ruwa ba a anguwan, alhalin shi ya shaida? Ya gama shaidawa. Ruwa na shiga ina cikin gidajen ku, shi ya shaida. Ya gyara gidansa ya hau sama. Bai da matsala shi. To boys ɗinku ake kamawa a cikin gari. Dole ya zama kwakwalwanku a buɗe yake. Ku fahimci siyasan 2027 fa da sakel. A da sakel wallahi. A da sakel. Yawa. Dole dole sai mun san waye kai, mun san amfaninka wa al'umma, kuma me da ka yi wa matasan, kuma me da ka yi akan tsaro, kuma sannan al'umma na amfanuwa da su yi da kai. Yawa. Saboda haka ba wani cikin ulama utunguna da zai zo ya yaudare mu, babu shi. Yawa. Warai warai muke kallon kowa. Kar. Yawa, matasan Najeriya insha Allah kansu sai ya waye kafin lokacin. In Allah ya da ba za mu yi zaɓen taliya ba, ba za mu yi na makaroni ba. In kana neman ƙuri'ar mu kai ya kamata ka gyara kuskuren ka tukunna. Wannan shine. Ina fata an fahimta. Wannan kenan. Saboda haka Imam Abu Hanifa tsayuwar dakan da yayi, yayi tsayuwar daka ne domin a samu adalci da kuma tsayuwa akan gaskiya. Wannan matsalan ta faru da Imam Abu Hanifa, wanda an sake zuwa mataki na biyu bayan an yi rigima da shi akan me? Akan dan me yasa ya karɓi Grand Kadi yaki. To sai ya koma kuma yana yin karatuttuka akan zaluncin da ake, kuma Allah ya kauda wannan gwamnatin. Yana kuma ta'ayidin gwamnatin Muhammad Nafsu Zakiya, Allah ya kawo ta lafiya. To sai gwamnan wajen sai ya fahimci wannan ƙalubale ne a wajensa. To sai ya tashi. Kun tuna da hisabi? To haka magabata suke. Da ai akan yi hisabi wa gwamnati, in baka manta ba, kaf kasan nan ka gaya mu malami ɗaya da ke yin hisabi ma wata gwamnati. Yawa. Allah ya masa rahama. Saboda haka a lokacin sai gwamnan ya fahimci fa, Ja'far al-Mansur ya fahimci to fa akwai ƙalubale a gabansa. Ya hana shi can, ya dawo nan. A can ya ki karɓa, a nan fa akwai damuwa. Ya zo yana ta magana akan kaza, sai aka bashi shawari akan cewa ka same shi ka bashi chief judge. In dai zai yadda ya karɓi chief judge, magana ya gare. Saboda in ya shiga cikin gwamnatin bakinsa zai rufu. Yawa, ai bai da abun fada. Haka ne. A'a, ba ku gane karatun ba ne? Yawa. Ai akwai waɗanda da suka shiga cewa suka yi duk karatun da suka yi na shekara 22 ma yaranta ne. Saboda AC ya ratsa su. Yawa, yanzu ya cika ji. Yawa. Saboda haka aka zo aka ki, aka ce a bashi, sai ya ki karɓa. Da ya ki karɓa, sai aka ce masa to abin da zai yi shine tunda ya ki, to ya bashi shugaban masu ba da fatawa mana, ya zama shine shugaban muftaye, mufti. Nan ma Imamu Abu Hanifa ya ki. Za ka ce to a dubi abin nan ɗinsa, tunda shi mutum ne ɗan kasuwa, ba zai taɓa yadda ka sa shi a wani kwana ba, idanunsa a buɗe yake. To me ya kamata? Sai ce to a ɗauki Ayyukan da ake a cikin gari, tunda yana yin harkoki wani lokaci na aikin block da sauransu, to a bashi ya dinga kawo bulullukan da ake yin ayyuka na gina ga wato ainihin masallatayya da sauransu da waye da waye a cikin gari. Da suka zo suka same shi akan cewa to kuma ya dama yana yin wannan aikin, sana'arsa ce. Aka zo aka same shi akan cewa a bashi wannan, sai ya karɓa. Amma da ya karɓa, ka sa abin da ya musu shine, tun da ya karɓa bai taba amfani da kuɗin su na gwamnati da sunan kwangilan su ba, sai ya nemi masu ƙananan ƙarfi, sai yake ba su aikin, suna kawo suna amfanuwa da shi. Riban da aka samu kuma sai ya tara mayunwatan malaman cikin gari, sai ya raba musu riba. Kaji yadda malaman Allah suke yi. Ka sa akwai malamin kana kallon sa a mimbari ka san na buƙatar madara. Shine ana ce maka akwai zama a Ramat, to Allah Allah yake, yaushe ne ranan? Eh, gwamnati ta yi kira, eh, gwamnati ta kira, yaushe ne zama? Har kira a waya da dinga, yaushe ne za a zauna ne ka? Yaushe za a zauna a dan raba musu mene, semovita? Yaushe za a zauna a raba raguna? Yaushe ne za a dan ba da atamfofin nan? Allah ya sawaki. To wannan abin shine abin da ya faru. Saboda haka Imam Abu Hanifa yaƙi, sai suka bi shi ta wannan hanya. Imam Abu Hanifa akwai zarge-zarge da aka yi ta yi akan maganar rasuwarsa. Lokacin da ya zo aka buga aka buga, ya koma yana kalubalantar su akan abubuwa da yawa, bakinsa bai shiru ba, duk inda ya gabar nasa yayi magana. Sai suka ga to sai aka kama shi. Bayan an kama shi, daga baya suka zo suka sake shi. Da suka sake shi shine sai ya hijira ya bar garin. To amma a lokacin da aka kama shi akwai maganganu da kamar Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin Al-Bidaya wa Nihaya da yake ishara akan wannan, da Imam Zahabi a cikin Siyar A'lam an-Nubala da ya ce tuwfiya Abu Hanifa fi shahri Rajab. Imam Abu Hanifa ya rasu ne a shahru Rajab, wasu suka ce a Sha'ban, a Jumadal Ula, a shekara ta 150 daidai, wasu na ce shekara ta 151. Saboda haka a ranan da Imam Abu Hanifa ya rasu, wasu malamai suna ce a wannan ranan aka haifi Imam Shafi'i. Kenan namiji ya tafi, namiji ya dawo. Wasu ka ce saboda haka rasuwarsa ya kasance ne a Baghdad, kuma an bisina shi ne a nan. Amma lallai kamun da aka masa, malamai da yawa suna misalta cewa a mutuwarsa akwai ƙalubale a kai. Suna cewa ya lokacin da ya ji alamun lallai rayuwarsa ta zo ƙarshe, ya ji alamun kaman akwai alama na mutuwa, ka saboda ka san mutuwa ta kana inna lil mauti sakarat, tana da alamu. Saboda haka sai ya tashi, yana tashi da ya ji alaman haka sai ya fara nafila, ya yi sujjada. Suka ce ya yi sujjada a lokacin famata huwa sajid, a lokacin ya mutu a yana sujjada Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Saboda haka suka ce Ja'faru Sadiq, Ja'far Mansur, a lokacin da labari ya kai masa Imamu Abu Hanifa ya rasu, mutane bila adadin sun taru, wanda malamai suna ce alal aƙalli an yi jana'iza a Baghdad wanda ba a taɓa ganin irinta ba. A ƙaramin lissafi shine 50,000, mutum 50,000 ake iya irgawa wanda suka zo wajen jana'izansa. Saboda haka ganin haka Ja'farul Mansur hankalinsa ya tashi, saboda an yi ta zargi akan cewa lokacin da suka kama shi, wasu suna ganin cewa da aka kai shi cikin wannan waje da aka tsare shi, kamar sun miye fi hunak, kamar sun yi poisoning ɗinsa a cikin wajen. Poisoning ɗin malamai asali ya samo malam. In ba ku manta ba, Imamu Turnuku Sheikh Abubakar Giro Argungun an taɓa poisoning ɗinsa. An taɓa poisoning ɗinsa a 90s, wanda har ya samu matsalan ido daga baya. To wannan abun, shigen irin wannan abun shi ya faru da wa? Shi ya faru da Imamu Abu Hanifa. Saboda haka malamai suka ce a lokacin da aka ba da sanarwa akan rasuwansa, Ja'farul wato ainihin shi kansa Ja'farul Mansur hankalinsa ya tashi. Saboda haka sai da ya rarrafo da kansa ya zo wajen sallar jana'iza, ya ga irin jama'an da Allah maɗaukakin sarki ya tara wa Imamu Abu Hanifa. An sha gwagwarmaya kuma an tafi bisa mene? Bisa tafarki irin na sunna. Saboda haka Imamu Abu Hanifa Ya tafi akan aqida ne irin na Ahlus sunnati wal jama'a, karantarwa irin na sunna, tsayuwa akan gaskiya, fada da mene? Fada da zalunci. Wannan shine Imamu Abu Hanifa. Kaji yadda suka kare da gwamnatin da ya rayu a ciki? To alhamdulillah. Mu zo Imamu Malik. Wannan biography malami na farko ne. Waye Imamu Malik? Wai waye shi? Shine Imamu Malik shine wato ainihin malami wanda malamai ulama'u capacity da yawa da suke mai da al'amarin su zuwa gare shi, suke ganin cewa eh, ai sassauci irin nashi ne suke yi, kuma da yawan su hala ba su san shi ba. Imamu Malik bai da sauƙi. A bai da sauƙi, ba yadda kake tsammani ba ne, saboda idan ka zo kai shirme a gaban sa yana iya sa a miƙe ka sosai ƙwarai da gaske. Yawa, wa Imamu Malik? Imamu Malik shine ake kiransa suna Abu Abdullah Malik bin Anas bin Malik bin Abi Amir al-Asbahi al-Himyari al-Madani. An haife shi a shekara ta 179 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqihun ne wa muhaddisun wa muslim. Faqihi ne kuma sannan malamin hadisi ne. Yana ɗaya daga cikin mutum na biyu cikin magabata bayan Imam Abu Hanifa sai wa? Sai Imam Malik. Yana cikin mazhabar da yake kai, ita ce mazhaban amfani da alkitabu was sunna gaba da ijma'i na malamai da amal ahlil Madina da alqiyas da almasalih almursala da al-istihsan da al'urf da kuma al'adat da kuma saddu zara'i, toshe mafaka. Duk wata barna ma Imam Malik baya bari ka je kusa da ita, zai toshe ka akanta. Imam Malik babu shakka yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman musulunci waɗanda Allah madaukakin sarki ya musu baiwa da ilimi, kuma mutum ne wanda Allah madaukakin sarki ya bashi waqar. Ya rasu, an haife shi kai a garin Madina, kuma a nan garin Madina ya tashi. Ya tashi ne karatu wajen malamai. Daga cikin malamansa akwai wani malami da ake kiransa suna Ibn Hurmuz, malamin sa ne. Amma ka bayyana cewa shi karantarwa ko kuma da'awa Allah ya daga ta jarrabawa ne, kuma Allah na daga wanda ya so ne. Imam Malik ga malamin sa na raye da ya karantar da shi, amma ba a san malamin ba. Alama baka taba jin sunan malamin ba, Ibn Hurmuz, sai yau. To amma Imam Malik haka kuma duk duniya ta san shi, shekara 1400 da wani abu ya rasu, amma har yanzu akwai sunansa. Ta ba malamin fa ba sunansa. Haka ne, ina fata an gane wannan kenan. Yana ɗaya daga cikin abin da aka shaidi Imamu Malik da shi shine ya zauna, yana zama wato ainihin a cikin garin, a cikin masallacin Annabi, yana koyarwa, yana ba da ilimi, sannan yana yawaita cewa la adri. Da ka tambaye shi abin da bai fahimta ba, ko kuma ya sani yake da shakku a kansa, ko ya fahimci in ya ba da amsa ma za ku fahimci irin mai ilimi ne, bijimin malami ne, sai ya ce la adri, ban sani ba. Kaga bambancin sa da malaman yanzu kenan. Amma malaman yanzu jira suke kana magana sai ce ya zo a cikin littafi kaza, ka duba kaza, chapter na kaza, dubi kaza, dubi kaza, ce oh, bijimin malami ne, Allahu akbar. Yawa, to su ba haka yake ba. Shi in ya fahimci in ya ba da fatawan zaka ɗauke shi ka kai shi wani matsayi ma, sai ya ce la adri tukunna, wata rana a cikin karatu sai ya bayanin abin, sai ya wuce. Wannan waƙar ɗinsa ne da matsayinsa. Ina fata an gane. Wannan shine Imamu Malik rahimahullah. Mihinatuhu, jarraba wanda ya samu. Akwai jarrabawa da aka samu, da Imamu Malik ya samu a lokacin da aka zo aka yi yunkurin kauda daular Umawiyya. Muhammad Nafsu Zakiya an kashe shi, sauransu duka an kashe su, wayanda suka taso domin faɗa da wannan gwamnatin Umayyun. Sai suka turo wani gwamna, sunan gwamnan sunansa wato ainihin Muhammad bin Sulaiman. Wannan gwamnan shine suka zo suka yi rigima da wani, da Imamu Malik, cewa talaqul mar'atil makruha ghairu talaq alal ikrahi ghairu talaqin. Mutum ne aka masa tilas sai saki matarsa, wannan shi kan bai yiwu ba. Sai munafukan cikin gari sai suka koma, sai suka je suka samu gwamnan ne, sai suka ce masa Imamu Malik ya ce mubaya'an da aka maka mutane ba sa so mubaya'an nan bai ba, saboda haka yana kira a maka tawaye. Ka ji munafukai ko? Saboda a'a, haba malam, haba kai kuwa, ai sai dai baka karanci tarihi ba. Ai shi yasa nake so ɗaliban ilimi su daure, malamai su koma su karantar da su biography wayannan malaman. Duk abin da ake da ka fahimci ba sabon abu ba ne, dama tuntuni haka yake, ba sabo ba ne, an jima ana yi. Saboda haka sai Imamu Malik ya ba da fatawa ya ce laisa ala mustakrihin talaq, wanda aka masa dole akan ya saki matarsa ba saki bai yiwu ba. Sai aka juya wannan magana, fattakhaza Murawwij al-fitan min hadha al-hadith hujja li butlan bai'ati Abi Ja'far al-Mansur. Wasu suka ɗauki wannan maganar da ya faɗa akan cewa ai Ja'far al-Mansur ba a son shi a can Kufa, saboda haka tunda mutane ba sa son shi, yanzu bai'an da aka masa ala tilas ne, bai'an bata yi ba. Sai suka ce Imam Malik ne ya faɗa haka. Kawai carab sai aka kama Imam Malik, kuma aka turo wannan gwamna akan a zo aka daura shi a matsayin shine gwamna, shine wanda zai dinga limanci mutane. Imam Malik ce ya tuba kan abin da ya faɗa na zandakanci tukunna kafin mu bi shi sallah, in ba ka ba za mu bi shi ba. Ka ji malaman Allah kenan. Saboda haka sai lamari fa ya sauya, Madina ta ɗau zafi. Wannan gwamna ya sa aka kamo Imam Malik, wanted, ya sa a neme shi. Shi kuma Imam Malik dama bai zuwa ko ina, a iya Madina ya rayu. Saboda haka yasa aka kira shi, ya zo shi, ya sa aka kama shi. Saboda haka da aka kama shi, aka zo aka masa umarni akan ya janye fata wanda ya bayar, laisa ala mustakrihin talaqun, wanda aka masa dole ya saki matarsa, matan bata saku ba, ya ce ta saku. Ba wai ana nufin wani ya saki matansa ba, a'a, in ya ce ta saku, to yanzu mubaya'an da suka yi ba ala dole, yanzu mubaya'a ce wacce da a mata biyayya dole. Kun fahimci maganar? To wannan abun shine fa abin da ya kawo zafi. Imam Malik ya ce wallahi ba wanda ya isa ya sa shi ya canja wannan fatawar. Anan ne aka dinga dukan Imam Malik, sai da ta kai ma matakin Imam Malik baya iya ma daura hannunsa wajen me? Wajen sallah. Shine wayannan yan gargajiyan su kuma suka ɗauka matsayin addini. Yawa, alhalin ga hadisi nan a cikin mene? Gashi a cikin Muwatta Malik, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, inna ma'asharal anbiya umirna an nu'ajjila futurina wa an nu'akhira suhurina wa umirna an nad'a yadana al-yumna ala al-yusra ala sadarina. Hadisi ne Abu Wadda Malik. Ai ƙarshen Malikiya Muwadda ko? To gashi na ma ba za su yi amfani da shi ba. Yace ai Maliku lokacin da ya daku ai hannunsa, to kai ka daku ne? Kai waye da ke ka? Eh? Saboda haka wannan labarin an walakanta Imamu Malik, kuma yaƙi yayi turjiya akan fatawarsa, ya tsaya akai. Saboda haka duk abin da ake yi, idan ka fahimci abin da kake kai gaskiya ne, ko za a sa ma bindiga, kar ka yadda ka taba dawowa, ka zauna akan fahimtar ka. In ka mutu, Allah madaukakin sarki zai ma rahama a rayuwarka, kuma za ka samu aljanna da ikon Allah. Saboda haka aqidar mu ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yadda muka fahimce ta, wallahi ko da ka kashe mu, wallahi muna nan akai. Yawa, daurin mai dauri ba zai sa mu canja ba, zagin mai zagi ba zai iya canja mu ba, makircin makiri ba zai sa mu canja ba, hasadan mahasadi ba zai sa mu canja ba, munafuncin munafiki zai iya bari. Muna nan tama insha Allah ta'ala. Yawa, in Allah ya yarda, Allah madaukakin sarki ya raba mu da zamiya. Wata rana duk abin da ya faru, ka san 'yan siyasa dama sana'ansu ne, ƙarya ba sana'arsu ne. Ja'far al-Mansur shine shugaban ƙasa. Duk abin da ya faru da Imam Malik a lokacin ya ce shi bai sani ba. Saboda haka wata rana sai taho aikin haji a Madina. Ya taho ya je aikin haji, sai ya nemi Imam Malik, sai ya biyo ta Madina, sai yake cewa a zo masa da wani, da Imam Malik. Saboda haka Imam Malik ya gwada masa shi ba zai zo ba, baya zuwa wajen wani masu mulki. Aka yi zo inda yake zo ya same shi. Ka ji abun? Ka zo. Wannan shine su ne Ahlus sunna. Yawa, amma duk lokacin da kaga Ahlus sunna a ƙofar gidan ɗan siyasa, malamin sunna a ƙofar gidan ɗan siyasa, ko yana yawo yana kare muradin ɗan siyasa, wai ya je ya yi kwamatala, kai kai ne masallacinka ne wajen kare shi, to daga nan ka shiga layin da fitansa sai Allah kaɗai zai iya cire ka. Ka shiga ramin da he kayi iyo sama da 70 baka fita ban kai wasa. Saboda haka akwai kurakurai da malaman ƙasar nan suke yi, shine 'yan siyasa za su je su ebo ruwan da ya fi ƙarfinsu, sai su zo su yi amfani da mimbarin ku wajen kare su. Ya kamata ka sani mimbarinka ba wajen kare ɗan siyasa ba ne, mimbarinka wajen isar da saƙon Allah ne. Yawa, duk wani ɗan siyasan da ya shako ta kare a cikinsa. Amma idan aka zo maganan adalci, in an zo maganan adalci, kai magana da adalci, wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Amma ka zauna Wai ana zargin sa, gwamnati bata wanke shi ba, DSS bata wanke shi ba, kai ne kake da mimbarin wanke shi? Kai da ka wanke shi? Kai waye kai? Kai waye kai? Gaskiyarsa ta fishe shi. Shine kawai gaskiyar magana kenan. Duk alakar ka da shi, yawa, ba abokin babanmu ba ko malaminmu ba, kowaye kai, yawa, kowaye kai. Saboda haka gaskiyarka ne za ta fitar da kai. Saboda mun yi imani mu har zuciyarmu, duk wanda kaga malaminmu na alaka da shi, to gaskiya ce ta hada su. Shine ko kuma in iya abin da ya fahimta da kai, wallahi gaskiya ne. Sai dai daga baya shi ba ma'asumi ba ne, zai iya yin kuskure akan wani abu. Wannan kenan. Saboda haka da ya zo suka haɗu, sai rantsuwa wa Imam Malik ya ce wallahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce ma umirtu billadhi kana wala alimtuhu. Ya ce wallahi duk walakancin da aka maka Imam Malik, na kama ka da cin zarafi da aka, ya ce wallahi bani da masaniya akai. Haka ya faɗa. Ka san yan siyasa, Allah ya kyauta. Ya ce saboda haka, ya ce ni ina da kyakkyawan mu'amala gare ka, saboda haka ya ce ina neman ka yafe wa gwamnan nan, ka yafe mun, saboda ya san rayuwarsa ba za ta yi kyau ba a ƙarshe. Ka kiyayi taɓa malamin Allah. Su malaman sunna naman su guba ne, taɓa su kuma masifa ne a rayuwarka. Idan ka kuskura ka mai da malaman sunna su ne abokan faɗanka a matsayinka na shugaba, shugaban ƙasa ne kai ko reps ko sanata ko gwamna, to wallahi ka san wallahi ƙarshen ka ya zo. Yawa, dan tun a tarihin duniya ba wanda ya taɓa takun saka da malaman sunna malaman Allah ya share. Wallahi kai ba za ka yi ka share ba, wallahi ba za ka share ba. Haka abin yake. Saboda haka sai Imamu Malik yayi addu'a, ya ce afallahu amiral mu'minin, ya ce Allah ya yafe maka amiral mu'minin, wa akrama maswahu, Allah ya kyautata ƙarshen ka. Kada afautu anhu liqarabatihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace na yafe muku gaba ɗaya saboda kusancin da kuke da shi da gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace na yafe hakkina. Daga nan Ja'far al-Mansur ya samu sassauci a rayuwarsa. Kun ji maganan yadda yake? Saboda haka su malaman Allah haka suke, idan har suka fahimci gaskiya to ba sa kaucewa akan ta. Imamu Malik, Allah madaukakin sarki bayan ya gama karantar da al'umma, ya isar da saƙonni da yawa, wata rana ya kwanta rashin lafiya, ya ɗauki tsawon kwanaki 12, malamai suka ce bai da lafiya. Kwatsam mutuwa ta zo masa a ranan, wato ainihin shekara ta 179 kenan, kamar yadda Qadi Iyad yake faɗa, yake cewa innahu sahihu alladhi alaihi al-jumhur, ya ce abin da ya tabbata na shekaran mutuwarsa shine shekara ta 179, kuma ya rasu ne wato ainihin a cikin watan Rabi'i Thani, kamar yadda malamai suka kawo. Sulaim ibn Sarraf yana faɗa yake cewa dakhalna ala Malik, ya ce mun shiga wajen Imam Malik fil ashiyati, ya ce da daddare, allati qabada fiha, a lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Sai yake ce mana a lokacin, sai muka ce masa kai ya Aba Abdullah, muka ce ya Abdullah, kaifa tajiduk, ya kake jin kanka? Kala sai ya ce yayi ma'ana yayi jikinka? Sai ya ce ma adri ma aqulu lakum, ya ce ban san me dan gaya muku ba. Ala innakum satu'ayinuna gadan min afwillahi ma lam yakul lakum fi hisab, ya ce lalle ku sani dai ina tunanin kaman a gobe ba mamaki hala Allah madaukakin sarki zai sa ku kirgen abin da ba ku shirya wa ƙirga shi ba. Kenan babu shakka ya fahimci lalle kamar rayuwarsa ya zo ƙarshe. Kuma suka ce a wannan daren Allah madaukakin sarki a ranar Lahadi Allah ya karɓi rayuwarsa, yana da shekara 79 Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan shine Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, an kuma bisina shine a Baki a wato ainihin Madina. Wa hadara janazatahu mashiyan, cincirundo da jama'an da suka taru wajen wato ainihin jana'izarsa, mutane sai da ta kai ma matakin waɗanda suka zo da abubuwan hawansu babu inda za ka yi ka kutsa ka je wajen, dole sai dai ka sauka ka ajiye raƙumarka a wajen ko dokinka ka karasa da kafa. Wannan shine kyautar da Allah yake wa malaman sunna. Saboda haka ku ajiye karantarwan capacity, ku kama karantarwan malaman sunna in kuna son kyautansu. Shine wannan kenan. Wannan shine Imamu Malik, Allah madaukakin sarki ya masa rahama, kuma yana cikin malaman da muke alfahari da su. Imamu Shafi'i a taƙaice. Waye Imamu Shafi'i? Shekarar rasuwan Imamu Abu Hanifa, shekarar rasuwan wa? Shekarar aihuwan wa? Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i shine mutum kusan mai ƙarancin shekaru da aka dinga hantaransa a lokacin da ya fara karantarwa a cikin su.
Kuma Allah madaukakin sarki masa baiwa da kaifin basira na wuce tunaninka. Imamu Abu Hanifa waye sunansa? Sunansa Abu Imamu Shafi'i waye sunansa? Abu Abdullah Muhammad bin Idris Shafi'i Al-Qurashi. Shi jinin manzon Allah ne. Ina fata an gane, sallallahu alaihi wasallam. An haife shi shekara ta 150, kuma sannan wanda ya daidai da shekara ta 767 na hijira, na mene, na miladiya, aikon Annabi Isa dan Maryam. Yana ɗaya daga cikin malaman Ahlus Sunna wal Jama'a da Allah ya musu kaifin basira da ƙarfin hadda. Malamin tafsiri ne, malamin hadisi ne, kuma alƙali ne. Ina fata an gane. To amma fa ku sani, shi ma fa ba a bar shi ba, shi ma fa sai da fa aka kama shi. Ka ce mun dukkaninsu akwai wanda bai sha kamu ba? Eh? To amma yanzu mu in suka ji labarin an kama masa, ce a'a, sun suka jawo wa kansu, yanzu kai da kana zaune lafiya ba ruwanka. Bakin su ne ya jawo musu, ai bai jin magana ne. Eh. Ai malamin sa ma bai jin maganan. Allah ya sa mu dace. Kana Shafi'i fasihan sha'iran. Imamu Shafi'i ya kasance mutum ne fasihi, ga harshe ga ilimi. An gane? Ga isar da sako, ga rashin tsoro. Shine malamai suke cewa kana Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i malamin sa ne. Yake cewa kana Shafi'i kashamsi lidunya. Yace Imamu Shafi'i wajen ilimi da jagoranci, ya ce yadda ƙasar rana ne a duniya. Wal kal afiyati linnas, kuma shi tamkar magani ne ga mutane. Saboda ilimi da kuma baiwa da Allah madaukakin sarki ya masa. Imamu Shafi'i rahimahullah, Allah ya musu rahama. Imamu Shafi'i ya kasance mutum ne mai ilimin gaske. Sai dai Allah madaukakin sarki jarabawan da Allah ya masa shine Allah ya tara masa ilimi cikin ƙarancin shekaru. Yana da ƙarancin shekaru a lokacin da ya samu ilimi. Saboda ya fara ba da tafatawa ne tun bai kai shekara 20 ba. Yaro ne ai. Ulama capacity, Allah ya shirye ku. Hajara Shafi'i ila Madinatul Munawwara. Imamu Shafi'i yayi hijira zuwa Madina. Dalaban lil ilmi, ya tafi neman ilimi wajen Imamu Malik. Da ya je wajen Imamu Malik bin Anas, sun martahala ila Yaman. Sannan ya tafi zuwa Yaman, daga Yaman ya wuce zuwa Baghdad, daga Baghdad kuma ya wuce Misra. Yayi ta neman ilimi. To amma lokacin da aka zo, Imamu Malik shi ma da farko ya dan raina shi. Ya zo ya ce masa, na zo ne ina so zan ɗauki karatu a wajenka. Ya ga to ai yayi yaro wannan. Kuma manya-manyan malamai suke zuwa domin ɗaukan me karatu a gabansa. Sai ce to ka nemo wanda zai dinga karanta maka bakin kana ji. Eh, sai yaro ne da kayan aiki. Ha'a, sai fa aka zo fa malam Imamu Malik ya zo ya bashi dama, ya ce a'a, ya bashi dama dai ya karanta. To so da yawa da akwai ƙarancin takardu, littattafai, ba kamar yanzu ba ne. So magabata na ƙwarai irin su Imamu Bukhari da su Imamu Muslim da su Imamu Malik da sauransu, ka sani ba su fa ilimin fa ana ba su ne da kai suna karɓa. Hadisai ne za a zo a zuba mutum guda 50, take yana jin su yana sha ne, yana ji yana shanyewa ne. Alaji, kai yanzu aka ƙara shafi 10 an karɓa, sai ka ga riƙe su yana zame ma aiki ko? To sai ya ce masa to yazo, sai Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i yake cewa a'a, zai iya abin da ya ce. To ya ɗauko littafi ya ce a'a, ai zai iya bayarwa da kai. Yace Muwatta zaka karanta? Yace masa eh. Tilqaiyan zaka iya kawo ta? Yace ƙwarai da gaske, ai tana nan anan. Yace to karanta mu inji. Kawai Imamu Shafi'i ya fara zaro masa, ya dinga yi, ya dinga yi, ya dinga karantawa, karantawa kawai yake. Saboda Imamu Shafi'i Allah ya bashi magnet ƙwaƙwalwa. Da shi da Imamu Bukhari kasan sun aje tarihi mai girman gaske. Imamu Bukhari ne aka zo da hadisai 100 lalatattu. Kowanne mutum ɗaya yana da mutum 10 masu ɗauke da hadisai 100. In ka kawo lalatattunka guda 10, sai ya haddace su a lokacin. Take yake haddacewa. Wancan ma ya kawo nashi kuma ya zo ya juye maka, kai ne wani da ka kawo hadisai 10 lalatattu ko? To ga su nan, karɓe su, amma ga masu kyau nan, riƙe su. Da isnadin su da komi. Haddasa wani an wani an wani, da ka cakuɗa sai ya kawo maka naka mara kyau, sai ya baka mai kyau. Haka sai da ya gyara hadisai 100 ya kawo su da kayi. A lokacin ake faɗa fa, a lokacin yake haddansu. Malam. Gangaren kenan malam. Asalin gangaren ɗin kenan wannan. To irin ƙwaƙwalwan da Allah maɗaukakin sarki ya musu dama, Allah ya ba su wannan ne don su yi aiki ba me wa addini. Su domin su ba wani abin da suke nema su ba, la yuridu minkum jaza'an wala shakura ne su. Ba abin da suke nema a wajenka wanda ya wuce mene? Wanda ya wuce kawai Su aiki wa addinin Allah kawai suke nema. Wannan abun Imamu Malik rahimahullah shine abin da ya faru. Yayi tafiya zuwa wato ainihin Najar, Imamu Shafi'i kai. A lokacin da Imamu Malik ya rasu, sai aka ga cewa Imamu Malik ya samu ilimi mai girman gaske. Saboda haka ya ci gaba da yawo wajen neman ilimi har ya je Yaman, da ya dawo kuma ya sake dawowa Baghdad. A Baghdad ne aka samu matsala da shi. Lamma nazala Shafi'i bil Yaman, lokacin da Imamu Shafi'i ya je Yaman, wa min a'maliha Najran kana biha walin zalim. A lokacin suna da gwamna azzalumi a ina? A Yaman, a Najran. Fa kana Shafi'i ya khuzu ala yadayhi ayyan sahu wa yanhahu. Imamu Shafi'i da ya zo ya tarar da shi azzalumi ne, to bai yi shiru ba, sai ya dinga yin wa'azi yana masa nasiha, ka ji tsoron Allah, kana zalunci. Ina fata an gane. Haka abin yake. Malami ne ya zo gari bako, sai ya samu gwamnan garin azzalumi ne. Saboda haka dole yi nasiha, saboda iza zahara al-fasadu wa sakata al-alim fa alaihi la'natullah. Idan barna ta bayyana, malami yana kallo ya shiru, Allah ya tsine masa. Su kuma su sun yadda kai malam. A lokacin ya ce masa, ya ce kai azzalumi ne, ka gyara zaluncin da kake wa al'umma. Saboda haka wa yamna mazalimahu, ya hana zaluncin da yake yi, an tasila ila min tahti wilayatihi, har labari ya kai ma wannan gwamnan. Fa rubama nala Shafi'i zalika alwali bin naqad, suka dinga kai kawo tare da wannan wane, wannan wato ainihin gwamna, har aka zo wato ainihin gwamnan nan yasa a kamo Imamu wane? Imamu Shafi'i. Kaji kenan. Saboda haka wali Najran daga cikin Abbasiyin ya zo ya fara tuhuman Imamu Shafi'i bi annahu ma'al alawiyya, yana tare da waɗanda suke so su yi ku wa wane, wa wato ainihin gwamnatinsu. Sai ya bi ƙoƙari, saboda shi ya san shi azalimi ne a Najran, sai ya ƙoƙari ya haɗa Imamu Shafi'i faɗa da Haruna Rashid, shine shugaban ƙasa a wannan lokacin. Sai ya ce ya Imamu Shafi'i ya zo yana tunzura mutane, ana yunkurin za a yi ku wa gwamnatinka. Kaji ko? Yawa. Wannan abin ya saka a lokacin kusan kuma an dace da wannan inna tis'ata min alawiyina taharraku, akwai mutum kusan tara daga cikin alawiyin sun yi motsi akan suna so su mene, su karɓi gwamnati. Sai aka dace aka haɗa munafurci a daidai kan wannan gaban. To me shugaban kasa zai yi? Kaga dole ya ɗauki mataki. Saboda haka sai ce inni akhafu an yakhruju, ina tsoron kasu yi amfani da Imam Shafi'i fa a maka ku. Wa in ha huna rajulun min waladi Shafi al-Matlab al-Matlabi wala amur li ma'ahu wala nahi. Yace akwai wani mutumi daga cikin wato ainihin dangin gidan Annabi, ban isa in masa umarni ko in hana shi ba, baya jin maganan kowa a gari. Imam Shafi'i kenan. Ya tura takarda mawa gwamnan nan, ya tura wa Haruna Rashid. Saboda haka sai aka zo aka kamo Imam Shafi'i, ya amalu bi lisanihi, ya ce yana yin amfani da harshensa ma la yaqdiru alaihi al-maqatil bisayfi, abin da mai ɗaukan bindiga da takwabi baya iya yi. Yace saboda haka Imam Shafi'i na da hatsari, harshensa na da hatsari. Nan gaba in aka ci gaba to za a kada gwamnan, kuma za a yadda mene, gwamnatin Haruna Rashid. To saboda haka sai aka zo, to akwai Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani, malami Imam Shafi'i ne, kuma shi malami ne nawa na gwamnati na Haruna Rashid. Sai aka saka mu Imam Shafi'i, aka Imam Shafi'i aka zo da shi ana tuhumar sa. Yace ya amiral mu'minin, ma taqulu fi rajulaini ahaduhuma yarani akahu wal akhar yarani abdahu, ayyuhuma ahabbu ilayya? Saboda haka idan aka zo da Imam Shafi'i an gama hada masa gabar da yamma, me ya rage? A kai shi prison. Ba munafurcin da ba su hada ba a wannan lokacin. Sai sarki ya bashi, shugaban kasa ya bashi dama yayi magana. Sai ya ce ya kai amiral mu'minin, ya ce ka bani labari, mutum ne ɓangare ne guda biyu, ɗaya yana kallo na matsayin ɗan uwansa, su ne suwa? Alawiyin, tunda shi ma duk jinin manzon Allah ne. Ɗaya kuma yana mun kallon bawansa ne, wa ya fi cancanta in so a tsakaninsu? Sai ya ce bawa, wanda ya fi cancanta ka so shine ɗan uwanka. Kala sai ce to fa zaka anta ya amiral mu'minin, kamar haka ne kai amiral mu'minin, innakum waladu Abbas, ko ƴaƴan Abbas ne. Saboda haka wa hum waladu Ali, su kuma ƴaƴan Aliyu ne. Wa nahnu banu al-Muttalib, mu kuma ƴaƴan banu Muttalib ne. Wa fa antum waladu Abbas tarawna ikhwanakum, ku ƴan uwan, ku ƴaƴan gidan Abbas kuna mana kallon ƴan uwanku, su kuma suna mana kallon mu bayin su ne. Saboda haka ai in soyayya ne ma nafi son ka Fiye da su. To amma munafunci aka zo aka haɗa, gwamnan nan azzalumi ne da yake kaza. Kafin tukuna Harun Rashid ya fahimci abin. Duk da haka ‘yan haɗa waje ba su fasa ba, amma sai da dai Muhammad Ash-Shaybani, Muhammad Hassan Ash-Shaybani sai da ya sa baki tukunna Imam Shafi'i Allah madaukakin sarki ya tseratar da shi. Wannan bala'in ta faru a Baghdad, kuma Imam Shafi'i aka zo aka neme shi a lokacin da ya wannan gwagwarmayan da gwamnan nan da shugaban ƙasa fa, a lokacin ba tsoho ba ne, shekaransa 34. Yaro ne ko ba yaro ba ne? A wajen ulama'u capacity shin yaro ne shi? Yawa. Fakanat hazihi almihna khairan lahu. Wannan fitinan da ta faru tsakanin shugaban ƙasa da gwamna da Imam Shafi'i sai ta jame masa alkhairi. Saboda haka Imam Shafi'i sai ya zama ne ci gaba da karantarwansa, ya ci gaba da yada ilimi har sai da ta kai matakin wato ainihin ya karɓi kusan wato ainihin Hijaz wajen karantarwa da wato ainihin karanta da al'umma. Ya tattauna da mutane daban-daban, yana da munakasha da munazara da mutane bila adadin. Imam Shafi'i ya yi munazara da yawa, kuma sannan bayan daga nan Imam Shafi'i ya samu daman dawowa zuwa Makka. Malam, lokaci yayi ne? To Allah ya samu dace. Ban je kan Imamu Ahlus Sunna ba, za ku ya guri ku ba mu minti 5 mu yi magana akan wane, akan Imamu Ahlus Sunna. Imamu Shafi'i haka rayuwarsa ta kasance har zuwa lokacin da Allah madaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa. Lokacin da ya zo rasuwar Imamu Shafi'i, a taƙaice a gurguje, Imamu Shafi'i rahimahullah lokacin da Allah madaukakin sarki ya zo karɓar rayuwarsa, malamai suna cewa ya rasu ne a garin Misra. Kuma lokacin da ya kasance ya fahimci duniyan nan lalle ba wajen zama bace, an yi aiki wa addini, yana da fatawa jadida da kadima, sai ya zo rera wasu baiti yana cewa: ilaikal ilahal khalq Arfa ragbati wa in kunta ya zalmanni wal judi mujriman. Yace walamma qasa qalbi wa daqat madhhabi, ya ce ja'altu ar-raja minni li afwika sulaman tu'azimuni zambi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwuka a'zama. Yace fama zalat, ya ce fama zilta za afwin an zambi lam tazal, ya ce tajudu wa ta'fu minnatan wa takarruman falawlaka lam yasmid li iblisa abidun fa kaifa wa qad agwi safiyaka adama. Ya rere wa'annan baituttuka, a ƙarshe sai yake cewa: fa fi yaqzati shauqun wa fi afwati muna tulahiq khutwi nashwatan wa tarannuman. Yace wa man ya'tasim billahi yaslum min alwara, ya ce wa man yarjuhu hayhata an yatanaddama. Yana cewa duk wanda ya dogara ga Allah, baituka ne wanda suke cike da komawa zuwa ga Allah da tsantsagwaryen tauhidi a yayin da mutuwa ta cimma mutum. Imam Shafi'i ya rasu a Rajab shekara ta 200 da wato ainihin huɗu, kuma malamai suka ce yana da shekara wato ainihin 54. Yana da shekara 54. Imam Shafi'i tuwfiya Shafi'i lailatul Juma'a, ya rasu ne a daren Juma'a. Alhamis daren me? Ba'da isha, bayan sallan isha'i al-akhira, ba'da ma sallal maghrib, bayan sallan magriba, akhir min ayyamin Rajab, wa dafanahu yawm al-juma'a, kuma aka bisina shi a ranan yaushe? A ranan Juma'a. Fansarafna fara'aina hilal Sha'ban. Ima malamai suka ce a wancan lokacin muka koma sai muka tarar da watan Sha'ban ta kama. Ya rasu yana da shekara 54. Wayannan malaman yan gwagwarmaya ne. A cikin su kaji akwai wanda ba kama ba? Wai akwai wanda ba kama ba? To ka tambayi kanka, kai da ba a kama ka ba, da mu da ake kamawa, waye yake kan waye ne, waye yake kan da'awan gaskiya da mu da kai? Eh, kai da ba a maka sharri ba kana yawo a motan kalami lafiya, da mu da ake mana sharri kullum, da mu da kai waye akan daidai? Wannan shine tambayan da nake so mu yi wa ulama capacity. To idan taratsi ne da rashin ilimi yake ja a maka sharri a zage ka, su wayannan duk me yasa aka kama su? Rashin ilimi ne yasa aka kama su? Taratsi ne yasa aka kama su? Ba sa fahimtar karatun ne? Ba su iya jan bakin ba ne? To ya aka yi haka? Shin ba su da usulubi ne su?
Allah ya shiryar da mu. Ku yi haƙuri mu karanta Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, akan sa karatun yake. Al-haqiqi. Ba mai na ba, ba photocopy ba, ba jebun ba. Asalin original ɗin. Asalin authentic ɗin. Automatic ɗin, ba manual ɗin ba. Yace Abu Abdullah, waye Imamu Ahmad bin Hanbal? Sunansa Abu Abdullah Ahmad bin Muhammad bin Hanbal, sunansa kenan. An haife shi a shekara ta 164. Faqihi ne, malamin hadisi ne, kuma sannan bayan haka yana ɗaya daga cikin malamai ulama'ul arba wayanda suka rayu a wancan lokacin. Mazhabar da yake tafiya akan ta, mazhaba ce da take tafiya a ƙarƙashin alkitabu was sunna. Ya rayu a Baghdad, kuma ya samu ƙalubale tunda an kama shi an ɗaure shi. Ina fata an gane. Imamu Shafi'i ya taso ne yana maraya. Ka gane ba a maraya sai wa? Sai ragu. Imamu Shafi'i maraya ne. Imamu Ahmad bin Hanbal maraya ne. Ya taso cikin maraici, yayi karatu, yayi yawo garuruwa daban-daban wajen neman ilimi. Ya shiga Iraq, ya shiga Hijaz, ya shiga Tihama, ya shiga Yaman. Duk yana neman ilimi. Saboda haka in kana neman ilimin da zaka amfani al'umma, so da yawa sai ka bar garinku. Ina fata an gane. Saboda haka amma Imamu Ahmad bin Hanbal shi bai fara karantarwa ba kusan sai da ya kai kusan shekara 40. Sabanin Imamu Shafi'i malamin sa. Imamu Shafi'i a lokacin shi ya fara karanta, ya fara ba da fatawa ma tun bai kai shekara 20 ba. Yawa, ai mu kuwa ko ido ba mudu ba, wai ya san kima. Yawa, ko a ido ka san dai mun fi 20 ko? Yawa, shi ne ai. Yawa, saboda haka Imamu Ahmad bin Hanbal ya sha kamu matuka sosai. Kusan ya rayu kusan shekaru 15 ana bugawa da shi akan khalqul Qur'an. Shin Qur'ani halittan Allah ne ko kuma mene? Ko maganan Allah ne? Akan wannan ya samu matsala da Ma'amun. Ja'ad bin Dirham, shugaban 'yan ɗariƙa na baya wanda aka yanka shi ranar lahiya. Shugaban aƙidan 'yan ɗariƙa masu ta'awilus sifat, shine shugabansu, da shi da yaronsa ɗalibinsa Jahan bin Safwan. Jahan bin Safwan dukkanin su kashe su aka yi. Jahan bin Safwan yunkurin ku yasa aka kama shi aka kashe shi. Kamar yadda ai yanzu akwai wani malamin su da ake zargin sa ko da suke ta tsamin baki a cikin social media. To shi shugaban ƙungiyar su ta asali Ja'ad bin Dirham, asalinsa mulhidi ne, zindiki ne. Kuma ya samo aqidan ne shi kuma daga wajen Labid bin al-A'sam al-Yahudi. Shi yasa duk wani malamin dariƙa da aka samu malamin tsubbu ne. Saboda Labid bin al-A'sam al-Yahudi shine wanda ya tsubbu wa annabi. Shi yayi sihiri wa annabi. Kuma shine ubangidan Ja'ad bin Dirham. Shi kuma Ja'ad bin Dirham shine ubangidan Safwan, Jahan bin Safwan. Jahan bin Safwan daga shine aqidan ɗariƙan Tijjaniya ta samu asali. A haba malam, duk haka ne. Haba malam, ai shi yasa in baka karanci tarihi ba da sauranka. Malam, idan ka san tarihi ka gama da mutanen banza. Shi yasa ba wata aqida wallahi da za ta zo darai darai warai ware muke kallanta. Yawa, Allah ya saka malamin mu da alkhairi, ya koyar da mu aqida. Duk inda muka je kafan mu daram ne insha Allah. Ba gudu ba ja da baya. Saboda haka kana fara kwana mukan fahimci a wani gida kake. Allah ya sa mu dace. Imam Ahmad bin Hanbal, bari mu je kan mihinatuhu kai tsaye, jarraba wanda ya samu a taƙaice. Imam Ahmad bin Hanbal ya samu jarrabawa matuƙa sosai, kuma ya karantar da al'umma. Imam Ibn Jawzi yana faɗa, Imam Ahmad bin Hanbal Allah madaukakin sarki ya masa baiwa da ilimi. Ya samu kansa a wato ainihin cikin jarrabawoyi iri-iri ta hanyar da malaman gwamnati su suka tada shi faɗa da gwamnati. Ya yi faɗa da Ma'amun, ya yi rikici da wane? Da Almutawakkil. Ina fata an gane, ya yi rikici kai da Alwasiku. Kazalika kuma suka zo suka yi da wane? Malam, har lokacin yayi, har minti 5 din yayi ne. Ƙarfe nawa yanzu? Yanzu ƙarfe 8. To ya ba mu minti nawa da aka ƙara mana malam? A ta ba karatu ke rai. Akwai wanda zai karatu ne? Okay, akwai wanda zai karatu bayan nan?
Akwai mutane biyu wanda su.
Okay. To, na. Okay, to ba damuwa. Insha Allah ta'ala, to bari mu samu wajen direwa.
Sai mu dire. Malam, ka yi haƙuri ka ba mu minti 5 ɗin mu karanta mihinatu. Ba lokaci. Ma'amun ya kama Imamu Ahmad bin Hanbal, kuma malaman gwamnati su suka yi ƙoƙari wajen haddasa fitinan. Ja'ad ibn Abi Da'ud shine malami a wancan lokacin da ya haɗa Ahmad bin Hanbal rigima tare da wa? Tare da Ma'amun. Aqida ce da aka ɗauko ta wacce gwamnati take tabwilinta. Kamar lokacin da iyaka na abudu iyaka nasta'in ta ɗauko, gwamnati ta shiga cikin rigima bata san kan abun ba, sai aka sayyasa abun aka maida ita abun nan. To amma Ma'amun ya ƙarshen sa ya kasance? Jarrabawa nawa suka samu? Malaman Allah irin su Imamu Ahmad bin Hanbal tsayuwa suka yi akan aqidar su, da shi da Muhammad bin Ishaq suka tsaya tare da shi da Nuh bin Ishaq kai suka tsaya akan kafarsu, wanda aka zo aka kama su. Akwai malaman da aka kama, akwai wanda da aka kama su suka ji wuta suka sauka akan fahimta su aka sake su. Yawa. Yawa. Suka ce an dumama su. Ya dumama fa. Kar ka sake kai ma ka dumama. Yawa. Saboda haka suka zo suka ce su babu lalle ba wani dole a cikin wannan abu, sai suka sauka kan fahimtar su. Aka sake su. Nuh bin Ishaq kusan a cikin abin nan aka ɗauke su aka sa su a prison, aka dinga gana musu azaba. Ahmad bin Hanbal akan sai ya ce Alqur'ani halittan Allah ne, ya ki faɗa. Ɗayan Nuh bin Ishaq aka fito da shi akan hanya, wasu malamai suka ce za a kai shi can wajen shugaban Ma'amun din da aka kai shi a Baghdad, a can headquarter kenan, a Asima, akan hanya ya rasu, suka ce a cikin prison din ya rasu. Ahmad bin Hanbal kuma aka je da shi aka dinga bugawa, aka buga, aka buga, malaman nan ya buji-bujin su ya watsar da su. Da lokaci na son karanta muku mukabalan yadda ta kasance ne. Ya daka su da kyau, amma duk da haka sai da aka wulaƙanta shi, aka ɗauke shi aka sa shi a prison. Daga baya Ma'amun ya mutu, ya ba da wasiya wa Alwasiku. Alwasiku ya zo ya ɗaura, shi ma ya zo ya mutu. Bayan ya mutu kuma har zuwan Almutawakkil. Almutawakkil shine wanda ya zo shi a matsayinsa na malami na, a matsayinsa na ɗalibi na Ahlus sunna, ya zo ya karɓi mulkin. Da ya karɓi mulkin shine ya ceto wa Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal, Mu'tasim da Alwasiq da Ma'amun dukkaninsu ya sha wahala a wajensu. Almutawakkil shine wanda ya zo a matsayinsa na ɗalibinsa, saboda a lokacin ya karantar, ya fahimci karantarwansa, har ya zo ya fahimci addini, kuma shine ya zo ya fitar da Ahmad bin Hanbal. To amma mahallin shahid da za mu karanta abu kaɗan da za mu yi tsokaci akan wannan shine Ahmad bin Hanbal bayan ya fito, an zo an ɗauki Qadil Qudata an bashi, shugaban alƙalai, kuma aka ɗauko kuɗi masu yawa aka bashi, sai ya ki karɓa, ya ce a'a. Kusan shekara da shekaru yayi yana fama. Lokacin da ɗalibin sai ya samu mulki, sai ya ɗauko mukami sai ya bashi, ya ce a'a, ya ki karɓa. Saboda haka malaman sunna shawari a nan wajen, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a bai karɓi mulkin su ba, wakilci ya tura aka je aka yi. Idan malami na son zaman lafiya, ya tura wakilci a je a wakilce shi, ya dinga sanya idanu da nasiha, yafi alheri. Amma in ka karɓa, to watan wata rana ka ce yaranta ne abin da kai a baya. Ka ji na ɗaya? Na biyu, kuɗin da aka kawo, Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce baya buƙatan wannan kuɗin, duk da cewa ya wahala, ya sha wahala matuƙa gaya sosai. Ya ce baya buƙatan wannan kuɗin. Matarsa ta ce haba kai kuwa, wannan fitinan har yaushe? An kama ka shekara da shekaru, mun ci kargo a gidan nan, an ci tafasa, an ci kaza, a kawo miliyan 100 ka ce ba za ka karɓa ba? Ai wannan mugunta ne ma. Ko ba ku tuna ba ne? Ai mugunta yake wa ɗalibansa, baya karɓa ya ba su. Allah ya sawake. Saboda haka sai ya zo sai ya ce mata to fitinan wannan kuɗin ya fi fitinan zaman shekaru, shekara da shekaru da na yi a cikin wannan. Saboda haka yi dojin ɗin kuɗin bai karɓa ba, ya mayar musu da kuɗinsu. A ƙarshe wani kyauta Allah ya masa? Mutuwarsa ta zamo abin izina wa al'umma. An yi cincirundu wanda mutane sun sha mamaki matuƙa sosai. Imam Ahmad bin Hanbal dama ya faɗa musu bainana wa bainakum yawmul janaza. Tsakanin mu da ku ranan tantance tsakanin zare da abawa shine ranan jana'iza. Kuma a ranan jana'izan Allah ya gwada musu. Bainana wa bainakum yawmul janaza. Tsakanin mu da ku shine yawmul janaza. Wannan biography na malaman abin izina ne ga malaman yanzu. Duk malaman da suka gabata, wayannan malamai guda huɗu, shi yasa na so da lokaci in yi bayani akan su da kyau a fahimce su.
Amma na san saƙon ya isa da ikon Allah. Ya rage yanzu wayannan malaman, ko me ya je ya dawo, duk abin da suke kai a cikin su malamai hudun nan, ba wanda ba a kama ba, ba wanda ba a ci mutuncinsa ba, ba wanda ba a ci zarafinsa ba, ba wanda gwamnatin zamaninsa ba ta wulaƙanta shi ba. To ina makoman malaman da a yanzu ke ganin zaman lafiya shine da'awarka tana da kyau shine kasance ba a kama ka ba, da'awarka tana da kyau shine baka je prison ba, da'awarka tana tafiya daidai shine ba a zage ka a cikin gari, wai da'awarka tana tafiya daidai shine kada ka jawo abin da za a zage ka, zagi iyayenka? Ba ku fahimta ba, ba ku fahimta ba. Saboda gaskiya da hanyar magabata yayi gabar, kun yi yamma. Saboda haka a koma a yi gyara. Duk wanda kaga an kama ko an ci mutuncinsa, to na kan daidai din ne. Idan wannan daidai din da yake kai din ba zai hana ya samu kuskure ba. Saboda haka buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman Bauchi akan ƙadiyar Yusuf Ismail. Yusuf Ismail kama shi da aka yi zalunci ne, kuma ƙadiyya ce da take tafiya ƙarƙashin zalunci da cin zarafin ahlus sunna da raina sunna da cin zarafin sunna da ƙoƙarin tayar da zaune tsaye. Saboda duk abin da ake zargin Yusuf Ismail yayi, Junaidu yayi a garin nan. Yawa. Abul Fatihi yayi a garin nan. Nasiru yayi a garin nan. Sannan kuma an yi ƙaran su, ba wanda ya kama su. Naziru ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi yayi zagi ta rashin mutunci. Ya ce sai sun zo sun ƙona masallacin Dr. Idris. Me aka masa? An yi ƙaransa. Ina shugabanci yake a jihar Bauchi? Ina hukumar jihar Bauchi take? Ina adalci yake? Saboda haka ku sake Yusuf Ismail. Ku sake shi idan ba zalunci kuke yi ba. Idan ba zalunci da cin zarafin al'umma kuke yi ba, ku sake shi. Gwamnatin Najeriya, idan ka zo kofan kowace high court, za ka tarar da wani gunki an yi haka da shi, idanunsa a rufe, wanda ake kiranta da suna Justina. Iyakan abin da ta sani shine adalci. Ina adalcin yake a jihar Bauchi? Shin hukumar jihar Bauchi na 'yan ɗariƙa ne? Shin 'yan ɗariƙa ne kaɗai suke da haƙƙi idan suka kai ƙara a mutunta su? Su ne kaɗai idan suka kai ƙara ba za sa interest akan ƙaransu ba? Mu ba mu da haƙƙi ne? Mu ba 'yan Bauchi indigene ba ne? A koma a je a bibi tarihinsu, da daman su foreigners ne. Ubansu ma foreigners ne a jihar Bauchi. Bayi da cibi a jihar Bauchi. Dan me yasa ake walakanta 'yan Bauchi indigene? Akan me? Saboda me? Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma ta ji tsoron Allah, ta yi adalci ma wannan matashin yaron. Ku saki Yusuf Ismail. Abinda ake masa zalunci ne, abinda aka mana kuma zalunci ne. Yawa, saboda haka duk abinda suka yi, duk abinda Naziru ya faɗa yana nan, abinda Abul Fatih ya faɗa yana nan, abinda Junaidu ya faɗa yana nan, abinda Abul Fatih ya faɗa yana nan. Sun ci mutuncinmu, sun ci mutuncin sunna, sun zage Dr. Idris lokacin mutuwarsa. Ina hukumar jihar Bauchi take? Ina 'yan sandan jihar Bauchi suke? Me yasa ba ku kama su ba? Me yasa ba ku kama su ba? Me yasa ba ku kama su ba? Saboda haka wannan abin da yake gudana, wannan abin da yake gudana, duk wani abin da ka gani yana tafiya, yana tafiya ne ƙarƙashin adalci. Duk abin da ake nema a yi, ƙasa fa ba ta zama lafiya sai da adalci a cikinta. Mu abin da muka faɗa shine idan mutum aka samu ya yi laifi, a hukunta shi da irin laifinsa. Yawa, kowa ya sani, wallahi tallahi, inda mu masu tada hankali ne, wallahi ba za a zauna lafiya ba. Saboda irin abubuwan da suke mana, irin abubuwan da suke mana. A nan jihar Bauchi, a ranar da Dr. Idris ya rasu, wani ya hau kan mimbari a nan titin Jahun, ya yi zagi na rashin mutunci. Me kuka ɗauka a kansa? Wa ya tanka masa? A ranar da Dr. Idris ya rasu, a ranar Abul Fatih ya fito yake cewa ya yi mutuwan mushe, Allah ya raba shi wai da taimakon Annabi. Muna ji, muna gani. Waye taɓa shi? Waye kai ƙaransa? Kun kama shi? Kun kama shi? Wannan shine adalci? Ku gaya mana, idan gwamnatin Najeriya ta koma da 'yan ɗariƙa ne, sai a fito a faɗa. Aina adala? Idan gwamnatin jihar Bauchi na 'yan ɗariƙa ne, ku fito ku faɗa. Tsakaninmu da 2027 ba nisa, don mu san zaman da za mu yi da kai. Yawa. Saboda haka wannan abun da yake faruwa a jihar Bauchi zalunci ne.
Zalunci ne fitowar rana. Malaman jihar Bauchi, ya rage naku. A Bauchi, Allah maɗaukakin sarki ya wadata Bauchi da malamai. Akwai malamai na sunna da wanda muke da saɓani da su, da waɗanda ma ba mu da saɓani da su cikin ƙungiya, da wanda suke ba 'yan ƙungiya ba. Wannan faɗan ba na faɗan Dutsen Tanshi ba ne ita kaɗai. Rigimar Yusuf Ismail rigima ne tsakanin sunna da ɗariƙa. Yawa, saboda haka babu dalili ba wallahi, a matsayinka na malamin izala, a matsayinka na malamin sunna, na rantse da Allah baka da abin da zaka faɗa gaban Allah a lokacin da ka bari sunna ta tozarta, da abin da muke hange zai iya faruwa. Ana tsorata matasan sunna akan karantar da sunna. An kama wannan, yanzu ba a yi komi a kansa ba, an wuce da shi prison wata ɗaya. Ana ta wasa da hankalinmu. Yau a je a ce sai gobe, jibi a ce akai interest akan kaza. Ku ba ku da tunani ne, malaman jihar nan, cewa wannan abun yadda matasan nan suke tasowa suna ganin wannan ya wulaƙanta saboda an kama shi, kuma ƴan ɗariƙa suka sa aka kama shi, ya wulaƙanta. Wani matashi ne idan ba kana da ƙarfin zuciya ba za ka iya ƙoƙari kai haka? Ko kana da niyya, mahaifinka na iya hana ka. Ba ku da tunani akan wannan? Shin amanan wannan addinin ba hannunku yake ba? Ko kuna zamanin Allah ba zai tambaye ku ba ne? Ina malaman izalan garin nan suke? Ina malaman sunna suke yi? Ina malaman salafiya na jihar Bauchi suke? Ina malaman da suke da faɗa a jin suke? Ina wanda suke gadaran su yayinmu ne suna iya faɗa a garin? Ina suke? Ina suke? Kuna ganin wannan faɗan mu ya shafa mu kadai? Wannan faɗan, wannan kama Yusuf Ismail, faɗa ce ta ahlus sunna gaba ɗaya. Kowa ya ja bakin sa yayi shiru. Ba matsalar ka bace ko? Saboda ba ɗanka ba ne, ba ɗalibin ka ba ne, bai shafe ka ba. Dan munafurci sai ka ja gefe kana cewa shi ya jawo kansa. Ko mutum shi ya jawo kansa, ba za ka zo ka kai abin da za ka iya yi ba. Magana ake na sunna. Wani ba dalili ba ne ba. Saboda haka wallahi buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga malaman jihar Bauchi da malaman ƙasar nan ahlus sunna gaba ɗayan ku. Wallahi wannan abin da kuka ɗauka, rigimar ku da malam da ta ƙare lokacin mutuwarsa, abin da muka zata, jama'ar da Allah ya tara masa cikin ƙaramin lokaci zai iya zama wa'azi da izina ma kowa a cikin ku, kuma masu hankali a cikin su sun gane. To amma adawa da faɗa da rigimar da ake yi da malam bai kamata ya koma kanwa kan ɗaliban malam ba, bai kamata kuma ya koma ma kan ɗan midiyan malam ba. A yau akwai malami guda ɗaya tak a jihar nan wanda idan ya ce Yusuf Ismail ba zai kwana ba, ba zai kwana ba. Me laifin da ya yi? Me laifin da ya yi wanda ba su yi ba? Ka faɗi guda ɗaya, ka faɗa. Me laifin da ya yi wanda ba su yi ba?
Sun yi wanda ya fi nashi ma.
So saboda haka ku sani dai wannan ba mu kuke batawa ba, ba mu kuke ciwo zarafi ba, ba mu ake kaskantarwa ba. Wallahi kuna kaskantar da sunna ne gaba ɗaya, kuma kuna sanya tsoron karantar da sunna wa matasan ku masu tasowa. Wallahi kuna sa musu tsoro ne wannan. Yawa, saboda haka shi yasa matasan mu yanzu abin da suke da buƙata shine ƙarfafa zuciya. A daidai lokacin da su je yau an kama wane, yau an wulaƙanta wane, wane ana zagin sa, amma sun yadda suna karatun. Yaya kake ji idan suka ji cewa an kama wane, an gaza a fito da shi? Duk malaman da kuke kallo na sunna ne a matsayin su na yayunku, ko akwai saɓani a tsakaninku ku da shi, ku da su, sun ja bakin su sun yi shiru akai, bai shafe su ba. Ya kuke jin makoman ɗalibanku a nan gaba? Ina makoman sunna a nan gaba a Bauchi? Ina makomanta take? Su waye isa yi wa nasu haka? Waye isa yi wa nasu haka? Waye isa yi wa nasu haka? A lokacin kadiyyar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akwai lokacin da muka ɗauki ƙara, Nasiru cewa yayi wa annabi ɗan ƙanƙani. Muka kai ƙaransa ƙarƙashin matasan suna, ka kai ƙaransa police headquarter. Na rantse da Allah muna fita a police headquarter ba mu fi awa 2 ba aka sake shi. Amma lokacin da suka zargi malam, ka gaya mun wata nawa malam yayi, kwana nawa malam yayi abin nan a prison? Malam ya zo yayi bayani, yayi bayani, ya ce ba abin da yake nufi ba kenan. Idan aka zo aka kama shi aka kai shi again, yaron nan shi ma ya fito yayi bayani ya ce ba haka yake nufi ba, shi aka yarda da nashi, aka ƙyale shi, ba wanda ya sake kama shi. Wannan shine adalci? Wannan adalci ne? Adalci ne wannan? Saboda haka muna kira zuwa ga hukuma daga sama har ƙasa. Yawa, ahlus sunna sun rasa adalci a jihar Bauchi. Zalunci ne tsagwaryanta wannan. Yawa, zalunci ne wannan. Yawa, saboda haka mu na mu faɗa muku, Ko ku ɗauka ko ku yi dariya. Saboda haka karantarwar sunna wallahi summa tallahi ba za ta kwanta ba. Duk lokacin da kake tsammanin wani ya kwanta ma, wani zai tashi a lokacin. Saboda haka ya rage naku, da Allah muka dogara. Ku tashi ku yi abin da ya dace domin a ceto Ahlus Sunna daga ƙangin rashin mutunci da ƙasƙancin da suke fama da shi a jihar Bauchi. Yawa kuma za a iya. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A ƙarshe, wannan shine abin da zan faɗa. Ina addu'a wayannan bayin Allah wayanda suka gina wannan masallaci, suka masa suna na tunawa da babban malaminmu, Sheikhul Allama Dr. Tauhid, Imamu Ahli Sunnati wal Jama'a, Imami Ahli Tauhid na jihar Bauchi. Allah madaukakin sarki ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa muku yadda kuka gina wannan masallaci, Allah madaukakin sarki ya gina muku katafaren gida a gidan aljanna. Shi kuma malam, Allah madaukakin sarki ya kai ladan zuwa kabarinsa. Allah madaukakin sarki ya sa abubuwan da ya daura mu akai, Allah ya sa mu yi riko da shi bisa abin da ya kamata. Inda muke da kurakurai, Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نعبد وإياك نستعين. Wannan ita ne aƙidar mu. Ba ma koyi. Allah ya saka mana da alkhairi. Da'awan sunna magabata a yau. Darasin da malam ya gabatar mana da shi. An gane ko? Wato Ibn Qayyim yana da wani magana. Ya ce akwai ababe guda uku wanda duk wani ɗan adam yana da buƙatar su. Mace ne, namiji ne, yaro ne, maza da mata, kowa na buƙatar wannan. Na farko akwai numfashi. Yadda kake shaƙar numfashi, idan shugaban ƙasa ya zo haka zai shaƙa. Na biyu akwai ruwa. Yanzu a tsakiyar masallacin nan idan na tona rijiya zan samu ruwa. In na sake ɗebanta kuma sai ta sake sabuwa, sabanin dukiya. Na uku kuma shine arziki. Da yawa daga cikin malamai, wallahi abin da suke tsoro shine wai su faɗa gaskiya wani ba za su kwanta. Shine don haka dai kame bakin aljihunsa daga gare ni, sako mai zuwa gare ni ba. Don haka sai ya koyi gaskiya. To lallai ka ci amanan al'umma, ka ci amanan addini, ka ci amanan ilimi, kuma ba za ka gama lafiya ba. Da yawa duk wanda yake da irin wannan abu bayansa baya alkhairi. Ni ina sake faɗa, jiya muna tare da Malam Ali, wanda bai samu damar zuwa ba, saɓanin an kai masa wata ainihin wato mara lafiya jinyaciya. To kun ga dama shi wa'azi fardu kifaya ne. An gane ko? Wani yakan ɗauke mu wani. A wannan gaba kula da wancan mara lafiyan ya fi wannan muhimmanci. Gane ko? Ina sake faɗa, na ce masa ni wallahi rasuwan Dr. Idris ko kaɗan, ko kaɗan, ko gezau, wallahi tallahi ni ban ji baƙin ciki ba. Kun san me yasa? Wallahi rasuwansa da'awa ne. Rasuwan Dr. Idris, Dr. Tauhidi, wallahi da'awa ne. To don haka ahli sunna mu sai dai mu ce alhamdulillah, sai dai mu ce alhamdulillah, sai dai mu ce alhamdulillah. Shi da'awan tauhidi yana buƙatan isbati ne, wato ka doge. Gane, idan ka mutu wallahi iya abin da za ka yi ka bare ka yi 10,000 ba abin da za ka kashe a kanka. Likafani ne shine mai tsada, sai kuma rami. To duk abin da ka tara nan za ka bar wa 'yansu ne kawai. Abin da zai kai ka shine abin da ka aikata na alkhairi. Allah ya ba mu ikon yi domin sa. Allah ya ba mu ikon yi domin sa. Sa'annan abu na gaba, akwai Baba Kusi, wanda da yawa ban san menene ma kusin nan ba tukunna. Wato kusi ana nufin idan aka ce katako ya ɗan saki, me ake masa? Sai a buga masa kusa. To shi Baba Kusi, idan ainihin ka ɗan samu targaɗe a tauhidinka, sai ya zo ya saita ka kawai. To idan yana kusa muna buƙatan shi a nan, damun ba sa minti 10 ya mana tsokaci.
Ya tafi? To na gaba da mu kira ainihin wato Munkaila, Malam Munkaila Usman Zango, wanda malamin Juma'a ne. Za mu ba shi minti 10 ya ɗan ja mana hankalin matasa. Kamar yadda muke da ajandodi a wannan masallaci, za a sa karatuttuka. Akwai ɗaya daga cikin malamai wanda muke karatu da shi a bayan airport, wanda yana Saudiya yana masters, shi ma idan ya dawo ya ce zai zo ya sa mana tauhidi a wannan masallaci. Ubangiji Allah ya dawo da shi lafiya. Bismillah malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Wa'azi an riga an gama wa'azi, saƙo ya riga ya isa. Ina fatan mun fahimta. Illa iyaka daman ni ban zo da niyan wa'azi ba, na zo da niyan sauraro ne, da kuma taya murna na wannan masallaci da aka masa suna da masallacin Imam Dr. Idris Abdulaziz. Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama. Muna fatan wanda suka gina wannan masallaci kuma suka yi mana kara suka sanya sunan dakta, Allah maɗaukakin sarki ya biya su da gidan aljannan Firdausi. Abin da zan ce a taƙaice shine, yayan uwa, idan mun fahimci saƙon da dakta ya isar, dakta magajin dakta, shine ana ƙoƙari ne a maida mu zuwa ga asali. Me asali? Shine asalin addini na musulunci gangariya, wanda babu ƙura a cikinsa. Imam Malik yana cewa, "Ma lam yakun yawma izin dinan," duk abin da bai zama addini ba a wancan zamanin, wani zamani? Zamanin Annabi da sahabbai, lam yakun al-yawma dina, sa'annan a yau ba zai zama addini ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce, "Khairul quruni qarni," mafiya alkhairin zamani, mafi alkhairin zamani shine zamani na. Summal lazina yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su. Summal lazina yalunahum, sai wanda suka biyo bayan su. Ina fatan fahimta. Wayanda aka karanto mana wato tarihin su suna kusa da wannan zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi alkhairin zamani. Saboda haka irin tattakin da suka yi shine irin tattakin da ya kamata mu yi. Idan muka saba nasu, muka yi namu daban, to ba hanyar su muka bi ba. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ghayra sabilil mu'minina, hanyar da ba na wayancan ba, ghayru sabilil mu'minin. Sai Allah ya ce, "Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira." Saboda haka ya uwa, abin da ake so da kai, ana so ne idan aka zungure ka ta ɓangaren tauhidi a ji ka zanzan. Idan aka ganka, ana ganin ka, an ga siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam, gemun ka cif cif, wandon ka a sama zanzan. Ina fatan fahimta. Irin abin da ake so a ganka kenan. An gane ko? To wannan shine abin da ake so a koma. In an taba ka ta ɓangaren tauhidi, lafiya kalau. Saboda babu abin da yake mafi sharri a rayuwar mutum musulmi kamar shirka. Idan mutum mushriki ne yana tafiya, to fanko ne. Ina fatan fahimta. Ko da ya ki buƙatar rawani, ya sanya alkyabba mai tsada, aikin banza ne, dodorido ne. Ina fatan fahimta. Amma ko da ya sa 'yar jallabiya ne, amma zuciyan cike take da tauhidi, har ma ya zama Dokta Tauhidi, to wannan shine abin da ake nema, kuma shine abin da muke so kai ma ka zama. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mu Dokta Tauhidi, magajin dakta kuma Allah ya tabbatar da digadigansa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu. Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi. Sai abu na ƙarshe shine godiya ga ainihin wato waɗanda suka assasa wannan masallaci mai albarka. Na farko akwai wanda ya ɗauko ginin wannan masallaci tare da ainihin filin gabaki ɗayanta, wanda ya yi ginin nan har zuwa ainihin ya buga mata rafta, shine Mubarak, wato Mubarak kafinta, wanda Allah ya masa rasuwa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci sana'ansa na kafinta, sai da ya kasance a Bauchin nan ana jin sunansa, to sai ya amfani da damansa.
Wato matasa, lokacin ka yana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata ka ji wannan a ranka. Wallahi kana aikin hannu ne, to kar ka ce baka da lokacin ainihin wato samun lokaci da ka je ka ɗauki ilimin addini. Kamar inda kake cire lokaci daga cikin lokacinka ka je hira da wancan yarinyan, da wancan yarinyan, kai ka san me kake, Allah shirye ka. To haka da ka cire lokaci ka ainihin samu wani malami ya sa maka aƙida. Da yawa akan ana ganin masu aikin hannu, an gane ko, ba su da ilimi, su suka jawo kansu. Lokacin da kake samun dama, Allah ya baka dama na lafiya da kuma dama Allah ya hore ma ka ma iya aikin, Allah ya gama yanke ma uzuri, ya rage maka kai. To ballantana Allah ya haɗa maka da dukiya, Allah ya maka gata. To ya samu ya assasa wannan masallaci, Allah ya masa rasuwa. Muna fata duk ayan da za a karanta, duk karatun da za a yi, hadisi za a ja, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kai ladan nan kabarinsa. Sai kuma na biyu shine ainihin wato yayanmu Babangida, Injiniya Babangida mai block, wanda daga da na same sa na sake masa kokawa dangane da abin da ya shafi ya kamata a assasa wannan aikin alkhairi da wannan bawan Allah ya tafi ya bari. Ya karɓi wannan shawari, muka shiga cikin aiki ba ji ba gani. Za ku ga ana karatu, zan sake ba ku haƙuri, janareto ya ɗauke. Wani bawan Allah ne, wani kwastan ko ma kwastan haka nan ya kawo janareton. To amma ya mana alƙawari ko mun alƙawarta ma da a sa sola. Da a sa sola. Kuma karatu ina sake gaya muku a wannan majalisi ba kama kafan yaro. Alƙawari muka yi wa Allah, wallahi bid'a, bid'a ba mu ba bid'a wallahi. Insha Allah ba mu ba bid'a wallahi. In ka ga dama ka kama mu ka yi gidin ka gididdiba namun mu. Ina shi ƙarshen ta kenan. Da mu haɗu a can. Inna rabbaka labil mirsad. Shikenan kawai iyakar ta kenan. Ana ganewa ko? To insha Allah abin da za mu je shine wa'annan mutane Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saka ya musu da alkhairi. Allah ya saka ya musu da alkhairi. Iya abin da za mu takaita kenan, sai mu kira sallah, mu yi sallah. Na fata Allah subhanahu wataala inda mutane suka zo, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya tsare tsautsayi da masifa, Allah ya kare. Muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sa muka yi wannan karatu, babu wanda ya ji ciwo, babu wanda aka sace masa mashin. Allah ya tsare. Matasan anguwan nan, ku yi ƙoƙari ku ba da haɗin kai a wannan majalisi. Akwai karatu da za a bayar ainihin wato tun daga huruf a tsaura mutum a Ƙur'ani. Idan Allah ya baka ido a ainihin wato ka iya karanta baki, akwai kuma littattafai da za a sana aqida. Da Allah ku taimaki kanku, ku taimaki kanku, ku taimaki kanku. An gane ko? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.